الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala in ba na manta ba mun kai 29 ko da bakwai ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 19 ko? Muna le 19 October 2025, wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye ana sauraron mu daga wannan markaz mai albarka mai suna markaz na Imam Abu Hanifa, wanda yake a cikin wannan babbar unguwa ta Niamey, unguwar da ake ce ma Niamey 2000, wanda wannan insha Allahu ta'ala shine zama na biyu a cikin wannan darussa da muke yi ma kanmu, muke tunatar da kanmu, wanda aka bani littafin babban malamin hadisin duniya in yi karatu a kan shi, shine sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin sifar sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda Muhammad Nasiruddin Albani yana daga cikin take ko kirari da malumai suke mishi, shine ai taqribus sunna baina yaday umma, mai kusanto da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hannuwan mutane, wanda al'umma da dama ta dalilinsu sun fahimci sunna ingantacciya, sun kuma fahimci bid'o'i da kuma masu son su kawo ruɗu da hayaniya a cikin wannan addini. Wanda kamar yadda babban malamin Taqiyuddin Hilali yake cewa akwai wani tauhidi mai muhimmanci, akwai wani tauhidi mai tsada da al'umma da dama suke wasa da shi. Bayan wancan tauhidi na uluhiyya, rububiyya, asma'illahi wa sifatihi, ya ce to akwai wani tauhidi mai tsada wanda al'umma da dama suna wasa da shi, ya ce shine tauhidul ittiba, shine tauhidi na koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ibada, to haka manzo Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ittiba. Yadda ake bauta ma Allah shi kadai, to haka manzon Allah ne kadai abun koyi, bayan shi babu wanda za a koyi da shi a cikin lamarin addini gabaki ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Shi yasa kamar yadda jiya muka yi bayani, Muhammad Nasiruddin Albani ya ce ya rubuta wannan littafi ne dan bayani ga wanda yake gurin shi shi dai yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yasa manzo Allah ne kadai abun koyi, to wannan littafi zai amfane shi. Amma wanda ya kayyade kanshi zuwa ga wani mazhaba ko zuwa ga wani ɗariƙa, babu shakka zai ga abubuwan da suka saba ma shehin shi ko kuma abubuwan da suka saba ma malamin shi. To amma musamman wannan malumai guda huɗu wanda jiya muka kawo maganganunsu, Imam Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, dukkansu sun barranta daga taklidanci da ake yi zuwa gare su. Dukkansu malumai ne Ahlus sunna masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, Kuma masu koyi da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Sheikh Islam da ya zo bayan bayanin da ya cikin littafin shi Raf'ul Malam, ko bayan shi haka cikin Lamiya, ƙarshe da ya zo yana kore duka wasu abubuwa na bid'a da na taƙlidanci da kaza da kaza, har da ma wasu nau'i na shirkoki, sai yake cewa haza tiqadu Shafi'i wa Malikin ko wa Abi Hanifata thumma Ahmadu yanqulu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin lamuran mu baki ɗaya. A gurguje za mu dasa ba tare da mun koma bayanai baya ba da dama. Jiya inda muka ce za mu tashi shine inda Malam ya ce anniya, niyya. Malam sai ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙulu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Yace annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innamal a'malu binniyat, lalle ayyuka suna tahiya ne tare da niyoyinsu, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowanne zai samun sakamakon aikin shi gwalgwadon niyyar da yayi. Muna fahimta ko? Kaga wannan hadisi yana daga cikin abin da zai taimaka ma mutum wurin fahimta hadisi ma baki ɗaya, ya san wani ilimi na malaman hadisi, wani ilimi da ake ce ma sababu wurudul hadis, kamar ka san menene ya janyo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi magana, zai taimaka ma ƙwarai wurin ka fahimci menene hadisin wannan yake ne. Wanda in mutum ya ɗauki Mushkil Athar na Imam Tahawi zai ga hanyoyin da malumai suke da dama wurin halhaɗa hadisai, domin in ka ɗauki hadisi tsagwaron shi, wani hadisi in ka karanta za ka ga kamar ma yana karo da wani hadisin ɗan uwan shi. To saboda wannan ne malumai suke da hanyoyi da dama ta yadda za su kusanto ma da al'umma irin wannan abin su fahimta. A gurguje shi wannan hadisin, abin da ya sa muke ce sababu wurud nashi zai taimaka mana dangance da mu fahimci ina ne hadisin ya ba gaba. Kamar yadda yake manya-manyan ustazai ne gabana, sanannen abu ne cewa yana daga cikin sababu wurud na wannan hadisi lokacin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ko? To sai kowanne sai labari ya game gari cewa ai in mutum ya yi hijira ya je Madina zai samu kaza, zai samu kaza. Wanda akwai dai wanda ya shahara shine wani da bazawarar shi ta yi hijira sai ya ga zama bai same shi ba. Shi ma sai ya kulli kayan shi, sai labari ya gama gari, ai kaza, ai kaza, har ya zo ran annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annabi ya tashi yana bayanin cewa lallai fa ayyuka mutane su sani suna tahiya ne tare da mi, tare da niyoyinsu. To yanzu ai kaga shi wannan mutumin bai furta niyya ba. Darasin da nake son in hiddo, bai furta niyyar cewa ba shi fa jama'a ku saurara, na yi hijira ne saboda bazawarata. Kun gane? Kuma annan Muhammad sallam shi ma gwanin hikima sai ya ce man kana hijratu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratu lid dunya yusiba, sai ya ce aw imra'atan yatazawwajuha aw yankihuha ko? To kaga sababu wurud na hadisin kadai yana nuna ma ashe ita niyya mahallinta shine zuciya. Ko ba haka nan ba? Ai shi bai gayi ba. Ban san mun fahimta ba. Bai gayi ba. A shi ya san me ya ƙudurta cewa a'a shi zai hijira ne kabi saboda wannan. To kaga sai malam ya ce abu na farko da ake so mutum in zai sallah ya yi ƙoƙarin kawowa ingantacce shine niyya. Niyya ita kuma niyya kamar yadda yake sanannen abu ne, mahallinta shine mi, shine zuciya, ba bayyana ba. Wata rana wani ya zo zai sallah sai ya ce Allahumma inni nawaitu salatul magharibi fararin farilla ma'aliman wane. Sai in ba na manta ba ko wane ne sai yake cewa to ai ka manta ba ka gaya ma Allah ladar da zai baka ba.
Ka manta baka gaya ma Allah lada da to ka gaya ma Allah raka'a nawa za ka yi, ka gaya mishi kai da wane ne, tare da liman ne, ba kai kaɗai ba ne ba, kuma sallar magariba ma fararin farilla. To ai sai ka gaya ma Allah ladar da zai baka. Ka san wannan yana daga cikin, har yanzu akwai abubuwan, yana daga cikin abubuwan da al'umma da dama ba su bari ba. Sai ka ga mutum ya kabarta sallah, Allahumma inni nawaitu kaza. Sheikhul Islam yake cewa yo ai ita niyyar bakin da kai yunkurin yin aiki ka gama yin niyya, ko ba haka nan ba? Sawa'in kayi dan Allah ne ko kuma ba dan Allah ba. Kenan ɗan uwa, ita niyyar nan shine zuciya. Kawai ka kudurta za ka yin sallah. Yanzu misali sai ka zo ka yi niyyar sallar la'asar, ka yi sallar azhar, ya za a yi kenan? Ai dai duka rako'i guda huɗu ne ko? Ya za a yi? A ni dai yanzu na yi niyyar sallar azhar, amma da na zo kuma sai na yi sallar la'asar. To wacce sallah yanzu za a ɗauka? A azhar za a ɗauka. Ni azhar ne kuma ni na yi la'asar, kenan sai a ɗauki azhar saboda niyyata. To ai hadisin cewa innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tahiya ne tare da niyoyinsu. A To an canza niyya, ya kenan?
Kenan an canza niyya. Tun da azahar ce aka yi niyya.
Eh.
Sai kuma aka maida ta
Sai kuma aikin ya zama na aikin la'asar ne.
A aikin azahar da la'asar kuma duka guda ne.
Azahar ce aka yi. Me dalili? A ni azahar kai malam.
Domin azahar da la'asar niyyar su duka abu aikin su duka guda ne.
Yasa eh. Eh, ƙwarai da gaske shine abin da malumai suke ce ma ikhtilafu tanawu. Amma niyyar kowa ne zai bambance, amma duka shi yanzu wanda ya wannan aikin ko kun san me yayi? Ya tashi tutar babu. Ba a gane ba ko? Ai annan Muhammad sallam cewa innamal a'malu binniyat. Allah ji kan malam da ya zo yana ba da wani misali, sai yake cewa kamar yanzu saki ne, mutum yana da mata biyu misali, yana da kubura, yana da indo. Yanzu sai ya rubuta takarda ya ce shi wane ya saki matar shi kubura. Ko da ya je sai ya ga indo sai ya ce amshi na sake ki. To wa aka saka ciki? A takarda an rubuta ni na saki matata indo, amma da ya je sai ba kubura ya ce amshi na sake ki.
Duka biyu su.
Duka biyu saki. Kun yarda duka biyu ya sake su? A? Ban ji ba.
Yanzu ne ba kuma tunda ya ce kuma ya ce na saki ki.
Eh.
Kaga yanzu aka saki.
Ita waccan kubura da aka rubuta a takarda.
Bai ba da ba.
A?
Ba aika ba.
Shine Malam Albani ya ce, Imam Bukhari sai ya ce babu sakin ko ɗaya, ba wadda aka saka. Sabida ai cewa aka yi innamal a'malu binniyat. Innamal a'mal sai aka ce binniyat. Ban sai mun fahimta ba. Yanzu niyya da aka yi gawa aka yi niyya kubura, aiki fa sai aka yi shi ga indo. Kenan ai bai cika sharaɗin amsuwar ba. Tunda an ce innamal a'malu binniyati.
Haka ne. Haka ne.
A?
Haka ne.
Ai haka ne ko?
Eh, aiki da niyya sai
Yawwa, kenan tare suke tahiya. Yanzu da aka bi mutum sallar isha'i amma kai niyya azhar ke gare ka, yaya kenan? A? Wannan bayanin ina ji za su yi mana lokaci. Ai dai an gane ko? Wallahu musta'an. To niyya kenan, ita niyya ana yin ta ne a cikin zuciya, ba a bayyanar da ita. Sannan kamar yadda wancan ɗan uwa yayi bayani shine zaka iya bin wani Wata sallah, kai kuma da niyyar yin wata sallah. Mun gane? A shi ma wannan ai sanannen abu ne ko? Sai malam ya ce at-takbiru shine yin kabbara. Yace summa kana sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salatuhu bi qawlihi Allahu akbar wa amara bidhalika musii salatuhu. Annabi Muhammad sallam yana buɗe sallar shi da Allahu akbar. Yace sannan kuma yana kamar yadda ya umarci wannan sahabi da ke bata sallah da cewa innahu la tatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta yatawadda. Lallai sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta cika ba har sai yayi arwalla, thumma yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar, shine kabbara harma. Yace wa kana yarfa sautahu bi takbir hatta yusmi man khalfahu. Annan Muhammad sallam yana daga bakin shi wurin kabbara, a ba ƙasa ƙasa ba yake, yana ɗagawa ƙwarai ta yadda wanda ke bayan shi zai jiyar da su cewa Allahu akbar. Sai dai malam ya ce an samu wani lokaci wa kana idza marida, lokacin da annabi Muhammad sallam ya yi rashin lahiya, rafa Abubakar sautahu, sai Abubakar ya ɗaga muryar shi, yuballighu nas takbiruhu sallallahu alaihi wasallam, yake isar ma da mutane kabbara na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ai ladanci ko? To ya aka yanzu ko kuka bar ladanci? A ga an ce Abubakar lokacin da annabi Muhammad sallam ya rashin lahiya, in annabi sallam ya ce Allahu akbar, Abubakar sai ya ɗaga muryar shi dan ya ji yadda al'ummar da suke baya cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi kabbara.
Shi ne mai Allah sallallahu alaihi wasallam qawli awwal.
Bai da
Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lafiya.
Eh.
Wacce ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lafiya kuma yana ɗaga muryar shi.
Aha.
Wanda suna ji duka wanda ke bayan shi.
Nan kuma mutane suna wadatuwa da kabbarar liman kenan, kaga ba a buƙatar ladanci mai. Amma yanzu in lokaci ne da buƙata ta kama, za a iya samun wani shi ma zai maimaita abin da liman ne ya gai. Sai a gurguje malam ya ce raf'ul yadaini, ɗaga hannuwa. Ya ce wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbir. Wani lokaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗaga hannuwan shi tare da kabbara, wa taratan ba'da takbir wa taratan qabla. Wani lokaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗaga hannuwan shi tare da kabbara, wani lokaci kahin kabbara, wani lokaci kuma bayan yayi kabbara. Wa kana yarfa'uhuma mamdudatul asabi. Annabi Muhammad sallam yana ɗaga yatsanyin ne suna a miƙe. Yace kuma la yufarrij bainahuma wa la yadhummuhuma. Annabi Muhammad sallam bai dunkule yatsanyin su kuma bai ware su. A wa kana yaj'aluhuma hazu mankibaihi. Yake cewa wa rubama kana yarfa'u ma hatta yuhadhi bihima furu uznaihi. Wani lokaci kuma annabi Muhammad sallam yana sa su saitun kunnuwa. To a nan ma akwai wani abu da malam ya karantar da mu, mun san ya an fahimce shi ba, wanda yanzu mun yi bayanin shi. A ya ce wani lokaci yana ɗaga hannuwa tare da kabbara, wani lokaci yana ɗaga hannuwa bayan kabbara, wani lokaci yana ɗaga hannuwa kahin kabbara. Shi ne mi ikhtilafu tanawu, saɓanin ayyuka. Shine can gaban Muhammad Nasiruddin Albani sai ya ce to duk inda ke da kwai saɓanin ayyuka na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka riƙe guda kai ma ka yi bid'a. A da ya zo babin da yake magana kan salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ya kawo sigogin salati wurin guda bakwai, ya kawo na tahiya wurin guda shidda, sai yake cewa to ba a yarje ma mutum ba ya riƙe ɗaya daga cikin wannan. In ka riƙe tahiya guda kullum a cikin sallah, ko ka riƙe salati guda kullum a cikin sallah, salatul Ibrahimiyya ba ma salatin fati ba wanda aka samu ta gigin kwana, a'a, na Ibrahimiyya ha, wai in ka riƙe guda kana yi ka zama dan bid'a. Ka ba ka zama dan bid'a ba, ka yi bid'a. To balle wancan da su malam suka samu ta gigin kwana. A ai ta gigin kwana aka samu shi ko?
Ka san ita biɗa kullun tashi take yi. Shi wancan Muhammadu Bakari da ya ce ya yi maholki an baya cikin farar takarda, shi a maholki ya ce. Shi kuma Tijjani da ya zo da yake shugaban makareta ne, sai ce shi zabi zabi suka haɗu da manzo Allah ido da ido, ba ma so guda ba annabi na ga mai falalar salatul fati. A tahi alqur'ani kai ta mahi dukkan wani zikiri baki ɗaya. To duka wannan yana daga cikin abubuwa wanda da dama al'ummanmu sun jahilce shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To kun ga nan a aikace kenan wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin yaya, yana yin haka Allahu akbar, ba a hiddo ɗan yatsa ko da guda ɗaya haka. Muna fahimta? Ko a buɗe su haka ko a dunƙule su, a'a, annan Muhammad sallallahu haka yake Allahu akbar. Wani lokaci kuma sai ya ce Allahu akbar sannan ya ɗaga hannuwa. Wani lokaci sai ya haka Allahu akbar. Muna fahimta? To mu kuma yanzu kullum guda muke ko Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan wani lokaci annan Muhammad sallam yana sa saitin kunnuwa, wani lokaci kuma saitin mi, saitin kafaɗa. Sai malam ya ce wadu'ul yumna alal yusra wal amru bihi, ɗora hannun dama akan hagun da kuma umarni akan wannan. A ɗora hannun dama akan hagun da kuma umarni akan wannan, kamar yadda ya kawo annabi Muhammad sallam ya huce ya ga wani mutum ya ɗauki hannun shi na hagun ya ɗora akan dama, ya sauke hannun nashi na hagun ya ɗora mai na dama shine sama. Kamar yadda annabi Muhammad sallam yake cewa inna ma'ashal anbiya umirna bi ta'khiri suhurina wa ta'jili futurina wa an naj'ala aymanina ala shama'ilina. Su tara annabawa Allah ya yi musu umarni da su jinkirtar da sahur, ba a yin sahur da wuri, a jinkirta shi har zuwa ƙarshen lokaci. Wata ajili futurina, sannan su yi gaggawar buɗe baki. Daga an ce rana ta faɗi kaka zama na ɗan shi'a ko ɗan ƙalaƙato. Daga an ce rana ta faɗi kawai mutum ya sha ruwa. Sai ce wa an naj'ala aymanina ala shama'ilina fi salati. Sai kuma an yi mana umarni da mu ɗora hannunmu na dama akan hannun hagu a cikin sallah. Sai malam ya ce wad'uhuma ala sadr, ɗora hannuwan nan akan ƙirji. Ka san wasu suna ɗorawa akan ciki, wasu ma akan ƙugu, wasu ma a kowa da inda ya ga dama yake ɗorawa. Wani ma in ya ga dama sai ya saki hannuwan haka nan kamar an yi mishi alluran mahaukata. To shi kuma wannan ɗora hannu shi ma nau'i biyu ne ko? A malam yake cewa wa kana yad'ul yumna ala zahiri kaffaihi yusra. Wani lokaci annabi Muhammad sallam yana ɗora hannun shi na dama akan na hagu, tayin hannun shi na dama akan nan. Da yake wurin duk ustazai ne, ai bai kai sai an gwada musu ba ma aikace, ko ba haka nan ba? Kamar yadda muka ce ɗaura hannun kala biyu ne, akwai qabdu akwai kuma wadu'u. A ɗora hannu akwai wanda annabi Muhammad sallam yake ɗaukar tahin hannun shi nan sai ya ɗora akan saman wannan sandar tana haka, sai ya shimfiɗa shi haka. Mun gane? To akwai kuma qabdu wanda annabi sallam zai kamo hannun shi ne haka, wannan in ya ɗora sai ya kamo ya yi haka, ko haka ko kuma haka. Sannan ana ɗorawa akan mi? Akan ƙirji. Zaka ga wasu haka suke yi ko wani ma sai ya kawo shi nan haka. Kowa dai ga yadda ya ga dama yake yi ko? A da ana ta ƙarya an ce ai an ɗora ne lokacin annabi na ciwon ciki, an ɗora ne kaza duka. Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa ƙarya kuke masharanta, duka wannan ba hadisan annabi ba ne ba. Duk annabawa ma baki ɗaya suna kama hannu cikin sallah. Shi yasa duk wanda kaga bai kama hannu cikin sallah yana da ƙaramcin rabo ne. Mun gane? Percentage ne, baka san sai biyan yake ba. Kai ko dai babu komi a ce shine karatun manzo Allah, in dai kai ɗa ne ai ka riƙe karin kai, ko ba haka nan ba? Duk wanda bai kama hannu, miye matsalar ka da kama hannu? Me yasa ba kai? Baka da lahiya ne?
Ai koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Malam ya ce annazu ila mawdu'i sujud wal khushu', duba zuwa ga inda idanuwan mutum za su zuwa ƙasa. Mun gane inda mutum zai sujada da kuma khushu'i a cikin sallah. Za ka ga wani in yayi kabarta sallah ya sa idanuwan shi gaban shi kawai haka yake kallo. A wani kuma Ustaz saboda imani in yayi kabara sai ka ga haka. Jahilci ne ba imani ba ne. A ya ake so mutum zai tsai da kanshi ne kawai. Ga ka kai kana fuskanta alƙibla amma idanuwanka suna kallon inda za ka yin sujada. Kamar yadda nan ma malam ya kawo hadisai da dama wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tsoratarwa dangance da mutumin da ke sallah yana wasa da idanuwan shi. Yace wa kana sallallahu alaihi wasallam idza salla tata ra'sahu wa rama bi Basri nahwi al-ard. Annan Muhammad sallam idan zai sallah yana daidaitar da kanshi ne, bai dagewa haka kuma bai sa kanshi, a yana daidaitar da kanshi, ba a duke kai kuma ba a ɗage shi. Kenan mutum zai daidaita kanshi daidai sai ya sa idanuwan shi kawai, kamar yadda ya ce yana sa idanuwan shi sai su kalli ƙasa kenan inda zai sujada. Muna fahimta ko? Yake cewa haka annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hani, wa kana yanha an raf'il Basri ila sama. Annan Muhammad sallam ya hana mutum ya ɗaga idanuwan shi yana sallah ya rinƙa sa idanuwan shi suna kallon sama. Wa yu'akkidu fi nahyi, annan Muhammad sallam ya ƙara tsanantawa a cikin hani, hatta ƙala, ha inda yake cewa la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila sama'i fi salati. Lallai ko dai masu kallon sama da idanuwansu a cikin sallah su bari, sai ce kuma wala tarja ilaihim, ko kuma kada su dawo da ganinsu. Mun gane. Wa fi ruwayatin, a wani ruwaya kuma sai yake cewa ko su rage ko kuma Allah subhanahu ta'ala ko su bar kallon sama ko kuma Allah ya kame musu idanuwa baki ɗaya. Akwai wani babban malami na su Imam Ibn Hajar al-Asqalani, kun san me yake shi? Ya karanta hadisin da Annabi Muhammad sallam ya hana mutum ya rinƙa wasa da idanuwan shi a cikin sallah. Sai ya ce bari ya gwada. Ko da ya gwada yana sallah ya ɗaga kai, tunda a wani ruwaya Annabi Muhammad sallam cewa yi ko dai su bari ko Allah ya kame ma mutum gani ya dawo makaho, ko kuma Allah ya maida ma mutum kai irin kan jaki. Shi sai ya ce bari ya gwada. Ko da ya gwada sai dawo da kai irin na jaki. Babban malami fa. Kuma kai ma in baka yarda baka gwada ka gani. Yanzu ba ka ji hadisin ba, ai za mu sallah azhar ko ce bari ka gwada ka gani. Insha Allah sai ka dawo makaho ko kuma ka zo da kan jaki. A malam kai baka shara ka gwada, ƙyale ce shi ya gwada. A shine ya ida karatu wurin shi sai yake tambaye shi, Allah ga hata malam ni har yanzu ba makarantar shirido ke da kwai ba a ganin shi. Ba a ganin shi. Yayi insist sai ya ga malam. Da malam ya je mai ridan ya ga ga mutum ga mutum amma da kai jaki ya zabura. Malam lahiya ce wallahi izgili da hadisa annabi shi ya kai ma haka. Shi yasa duk mai izgili da sunna ana je mai tsoron komi zai iya faruwa da shi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Yace haka annabi Muhammad sallam ya yi hani da abubuwa guda uku. An nuqratu diki wa qa'i qalbi, sai yake cewa kuma waltifatu tha'lab. Annabi Muhammad sallam ya hana me ake ce mishi da Hausa? Shine sallar da Bahaushe ke cewa kutan kurciya. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu akbar. Annabi Muhammad sallam ya hana wannan. Da kuma zama irin zaman kare.
Wani iri ne irin zaman kare? A? Wani iri ne zama da kare yake yi? Ko babu karnuka wannan unguwar? A? Yaya? A taso nan wurin magani. Yaya? A'a, a cikin sallah zama.
A zaman kare.
Eh. A?
Ba kwanciya ba.
A'a, ba haka ba. Yawwa. Eh,
Wanda ba shi zama shi ne ba.
shi ne zaman, sai dai wataƙila ɗan gyara kaɗan. Eh, amma shi ne zaman. To annabi Muhammad sallam
Kwantar da su zama tsakiya.
Yawwa. Annabi ya hana, sai yake ce kuma waltifat kaltifatu sa'alabi, da kuma waiwaye, ba waiwaye ba baki ɗaya, kamar da satar kallo, irin satar kallo na dila. Baka ji Bahaushe ba ya ce dila uban wayo? A za ka ga wani yana sallah duka sai akwai ida kallon film, sai ya zo yana muku da zima abin da kuka yana ba ku labari, ai daga kaza daga kaza daga kaza sai aka yi kaza sai aka yi kaza ko. To annan mu ƙwarai da gaske annabi ya hana wannan, wai duk cikin sallah saboda shigantaka. To Allah ya hana shi, yasa annabi Muhammad sallam yake cewa babu sallar da ta hi sallah, babu sata da ta hi kowace sata muni, ita ce misali mutunan da ke mi, mutunan da ke sata a cikin sallar shi. Aka ce ya za a yi mutum ya sata? Shine annabi ya ce mutunan da ke sata kallo. Akwai wani hadisi da nan malam ya kawo ce shine bakin da mutum ya yi kabbara harama, muna fahimta, bakin da mutum ya yi kabbara harama, to Allah yana zauwa ya haɗa huska shi da tabawa. Wannan bayani ne mai tsada. A ce Allah yana haɗa huskar shi da taka, ku saurara da kyau. In kai kabbara harama, Allah yana haɗa huskar shi da taka, yana kallon ka. A? To shi kuma shaiɗan yana baƙin cikin wannan darajar da ka samu, kawai sai ya zo ya ce ma kalli kaza, kalli kaza can, kalli kaza can, an yi kaza can, an yi kaza. Shi yasa annabi Muhammad sallam ya hana mutum yayi sallah a wuri da ke da kwai wani abu da zai shagaltar da shi. Wata rana annabi sallam irin ka ce riga ce, kamar wani zani ne aka yi mai kyauta. Yana sallame sallah, annabi ya cire ya ce a zo aka yi ma wanda ya baya wannan kyauta, a ce ya bashi wani zanin wanda ba wannan ba, wannan ya fitine shi a cikin sallah saboda yana da ado. Kamar yanzu mace ce sai ta zo cikin salon inta ta ce za ta sallah, sai tana tsaka sallah sheshe ɗaya ce mata wannan tabulan inda nan kika maida shi, wannan turashen bursalon sai ki ɗan karkata ta can wurin, ko ba haka na ba? Sai ka ga hatta matsu ta da sallah saboda wannan shawarar da shedan ya bata. Shi yasa ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Annabi ya ce bakin da mutum ya zo ya yi kabbara harama ya sa fuskar shi ta fuskanci alƙibla, to Allah yana haɗa fuskar shi da tashi. To shedan sai ya zo ya yi ta sa ma abubuwa, dan juya can, kai amma wannan burudan naka yayi kyau, kai amma kai wannan mantar taka, kai duka yayi ta sa ma wasu kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza. Zaka ga daga kayi sallah zaka yi ta tana abubuwa ko? To Allah ya tsare mu. To sai malam ya ce bayan mutum ya nutsu a cikin sallah, ka yi niyya, ka yi kabbara harama, ka ɗaga hannuwa, ka kama, ka sa idanuwanka inda za ka yin sujada, to yanzu saura me? A? Mutum ya zo sallah ya yi haka Allahu akbar, ya kama hannuwa, ya sa idanuwan shi inda zai sujada, me ya saura?
Du'aul istiftah. Sai malam ya ce du'aul istiftah yake cewa summa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yastaftihu qira'ati bil adiya kathira. Ai annabi Muhammad sallam ya kasance yana buɗe karatun shi da adiya, da wasu addu'o'i masu yawa, almutanawi'a, wanda suke daban-daban. Ya hamidullah ta'ala fiha wa yumajjiduhu wa yathna alaihi. Annabi Muhammad sallam yana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana jinjina mishi, yana yaban shi. Wa qad amara bidhalika musii salatuhu, kuma kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarci wannan sahabi da ke bata sallah, yake ce mishi: la tatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta yukabbiru wa yahmidullaha jalla wa azza wa yathna alaihi wa yaqra bima tayassara min alquran. Kenan sallah ɗaya daga cikin mutane ba za ta cika ba bayan ya yi kabbara har sai ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya yaba Allah, sannan ya karanta abin da ya sawwaƙan mishi a cikin Alƙur'ani. Ya ce wa kana ya ƙara taratan bi hadha wa taratan bi hadha. Wani lokaci Annabi sallam ya karanta wannan, wani lokaci ya karanta wannan. Du'al istiftah nan ma Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo kala 12. A du'al istiftah, a da buɗe sallah, an kawo guda 12 nan. Kenan yanzu nan wani sai mu rarraba, ko da kowa ya kawo biyar biyar ne sai mu wuce ko. A malam ya ce na daga cikinsu: Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqini min khataaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danasi, Allahumma ighsilni bil khataaya bil ma'i wal thalj wal bar. Akwai Allahumma anta rabbi wa ana abdika. Sannan kuma akwai subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabarak simuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Sannan akwai Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Akwai kuma alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Duka wannan addu'o'in buɗe sallah ne. Ka ji kamar addu'o'in dagowa daga ruku'i. A to duka addu'o'in buɗe sallah ne. Wai ina ƙetare dogayen ne. Sannan akwai Allahu akbar salatan, so uku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, zul malakut wal jabarut wal kibriya'u wal azma. Mun ɗauki guda biyar ai mun karanta yayi ko? Kenan masu son sauran sai su koma can. Sai malam ya ce alqira'atu, sai karatu. Thumma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasta'iz billahi ta'ala fa yaqul, annabi ya kasance yana neman tsara Allah sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Yace wa kana ahyanan yazidu fihi fa yaqulu a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan mutum ya yi du'a'ul istiftah a cikin sallah, kenan ba daga kayi ta ba za ka fara karatun suratul Fatiha. A ba da kayi ta ba za ka karanta suratul Fatiha, sai ka yi a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, ko kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. A kowane raka'a sai ka yi isti'aza, sannan ka ce bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce kuma wala yajhar biha, sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi bai bayyana basmala. Kenan duk raka'a sai ka yi ta'awuzi, sai ka yi basmala. Du'a al-istiftah ita ce in kai a karo na farko ta wadatan muka. Sai malam ya ce alqira'atu ayatan ayatan, sai karatu aya bayan aya. Na'am.
Eh, duk raka'a.
Eh, duk raka'a.
Ba sallah kare ba, har da mata wa.
Har da ta'awuzi sai an yi ƙwarai da gaske. Duk raka'a. Wai yanzu in ka zo irin raka'o'in nan da ba a bayyana karatu malam, na ƙarshe-ƙarshen nan, kafin ka yi a'uzu ma ai liman ya ce Allahu akbar. Amma in aka zo inda ake bayyanawa, Ka ce husiri ne kuka ɗauko yana muku karatu. To Allah ya tsare mu. Yace summa yaqra al-Fatiha wa yaqta'uha ayatan ayatan. Annabi Muhammad sallam sai ya karanta Fatiha sannan ya daddace ta aya bayan aya. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, maliki thumma yaqif yaqul ar-rahmanir rahim, thumma yaqif yaqul. Kenan ba a haɗe aya da aya a cikin karatu. Ha? Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa wanda musamman dai masu tajwidi sun ce wasul jami. Mala Albani ce daga nan sai wuta, tunda ya saba mana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A
Wannan bid'a ana ta kware ma.
Ƙwarai da gaske. Wasul jami ko ai shine wurin tajwidi kuke ce ma wasul jami ko Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ko ba haka ba? To shi manzon Allah wanda ya zo da Qur'anin aya aya yake yi.
Shi ne tauhidi da yake wasu game da alfata da wanda yana nufi kamar ƙarshen sura da basmala da kuma surar da za a shiga. Ba cikin karatun sura mai yake.
Eh, ai shi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya ce Bismillahir rahmanir rahim tsayawa yake, baya haɗe. In ya zo aya yayi wasul jami, yayi Bismillahir rahmanir rahim, ya ki tsaya ya dira wata sura. Kamar yanzu yadda malam ya kawo nan, ya ce summa yaqra Fatiha wa yaqta'uha ayatan ayatan, Bismillahir rahmanir rahim, thumma yaqif yaqul alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqif yaqul arrahmanir rahim, thumma yaqif yaqul maliki yawmiddin, wa hakaza ila akhir sura. A ina masu kuma mi kuke ce mishi tanghimi ko? A to Allah ya datar da mu. Ni dai kullum abin da nake cewa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wadace mu, ya ishe mu, ko ba haka nan ba? In kai kana kalla akwai wasu wanda suke masu kyau, babu laifi. Kul kullun ya amala ala shakilati, kowa ya aikata abin da yake so, ko ba haka nan ba? Amma wallahi kai da kanka ka san na manzan Allah shine daidai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani ruwaya ma matar shi tace kai in ka Annabi sallam na karatu, in kana da saurin rubutu zaka iya ɗauko abin rubutu yana karantawa kana rubutawa. Tace kai in ya aje aya kafin ya ɗauki aya, in kana son rubutu zaka iya rubuta ayar da ya karanta.
Ana kuma wajen sallah da cikin sallah.
Me?
Ko ba cikin sallah ba haka nan karatu manzo Allah yake.
Yau baka ji me Allah ya ce mishi ba da a gaggawa da ya fara yi a ida sura a ida mai wahayi, me Allah yake ce mishi? Aha, thumma inna alaina bayana. Can kuma da Allah ya umarce shi yayi karatu sai ya ce mishi mi waratil qur'ana tartila. Ai zaka ga dai duka masu irin karatukan nan da sauri ko kaza da karamcin nutsuwa, alal aqal zaka ga mutum ko da gaban shugaban ƙasar su ya zo ko sarkin garin su, ai bai magana nan da sauri haka nan, ko ba haka nan ba ne ba? To balle kana magana da wanda ya kowa duk duniya, wanda ya halicci duniya baki ɗaya da abin da ke da kwai cikin ta. A yau ko babanka kake ma magana, ba za ka haɗe mai maganganu cikin juna ba. Kana kallon akwai girmamawa ko? To balle Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dai duka ka cire wannan misalan ma da muka ba da, tunda an ce ga yadda manzon Allah ke yi, to na manzon Allah shine daidai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma manzon Allah shine abun koyi. Mala ya ce rukuniyatul Fatiha wa fada'iluha. Wannan mala yana cewa Fatiha tana daga cikin abubuwa wanda suka zama na dole dole mutum sai ya kawo cikin sallah. In mutum bai karanta suratul Fatiha ba, ai babu sallah ko? Kamar yadda ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatul kitab. Kenan sai ko malam yake cewa qala Allah Tabaraka wa ta'ala qasamtu salatu baini wa baina abdi ko nisfain. Na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu.
Yace nisfu hali wa nisfu hali abdi, rabi na bawa na rabi nawa, wali abdi ma sa'ala, sannan bawa na da abin da ya roƙa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa iqra'u, sai bawa ya karanta, ya qul abdi yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin halittu. Sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya gode mun. Wa yaqulu abdi, sai bawa ya ce arrahmanir rahim, yaqulu Allah, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Yaqulu al-abd, bawa sai ce maliki yawmiddin. Wa yaqulu Allah, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ce majadani abdi, bawa na ya tabbatar mini da abin da na tabbatar wa kaina. Sai bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala, sai ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Shine abin da malam ke ce ma ai yake cewa rukuniyatul Fatiha ko sai ya ce wa fada'ilu hato na daga cikin falalarta da ya kawo, sai yake cewa suratul Fatiha ce Allah ya ce ya raba ta biyu shi da bawa. In bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya maida mai, sai ya ce bawa na ya gode mini. To kaga alal aqalla ko ana yi mutum ce alhamdulillahi rabbil alamin ya haɗe ayoyin. A an ce in kana magana Allah subhanahu wataala yana maida ma. A muna fahimta. Sannan haka zo inda kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kaɗai nake bauta ma kuma kai kaɗai nake neman taimakon ka. Sai Allah ya ce wannan tsakanina da bawana ne, bawana kuma ya roƙi abin da yake so. Sai ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar bayinka wanda kai ni'ima a gare su, ghairul maghdub, ya Allah ba wanda kai fushi da su ba kuma ba wanda ka batar da su ba. Wanda da wannan ne malamai da dama suke cewa duk wanda ke aikata wani aiki na zunubi kowane iri ne, in dai ya dawwama kan sallah, Allah zai yaye mai wannan zunubi. Mun gane, Allah zai cire shi da shi. Saboda mi? Saboda kullum alal aƙalla su 17 a farilla kaɗai kake roƙon shiriya banda nafila. A to sai dai wasu mu da dama suna karanta suratul Fatiha in ne yadda suka ga dama. Wallahu musta'an. Sai malam nan yake cewa nusul qira'ati wa rawal Imam fil jahariya. Malam yana bayanin hukuncin da aka goge na karatu bayan liman a lokacin da liman yake bayyanar da karatu. Da can hukunci ne tabbatacce in liman na karatu, mamu suna karatu, ko da sallar magriba ko sallar isha'i kowa yana karatun shi. To amma hukunci ne wanda an shahe cikin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai kuma malam ya ce wujubul qira'ati fi sirriya, wajabcin mutum yayi karatu a cikin rako'in da ba a bayyana karatu a cikinsu. Akwai rako'i wanda ba a bayyana karatu ko? Ka san wannan yana daga cikin shi ma matsaloli da al'umma da dama sun haɗa, wanda wasu mu suna kallon cewa sallolin azahar da la'asar da raka'a ƙarshe ta magariba da biyu na isha'i na ƙarshe ba a karatu ciki. Inda aka je ka ɗauki ga sunan littafin nan, subhanallah, Alfiqhu ala mazahib al-arba, ka je ka ɗauka ka ga wai menene malamai suke ce ma karatu na sirri. Ka je ka ga maganganun malaman nan na mazhabobi, za ka yi mamaki matuƙa. Mu kuma yanzu nan za ka ga da daman mu in suka yi Allahu akbar, musamman sallar azhar, to shikenan shi da ɗaga baki sai sallama, bakin yayi gum, ko kuma in ya tayi kabbara. To ai duk wanda ya haka nan bai da sallah. Ana karatu, karatun da baki ke motsawa ko kuma karatun da mutum zai ji yadda kanshi kawai, ba a yi shiru ba. Wane ne ke cewa an ce an zo sallah wai tare da bihillaci, ya ja azahar ya ja la'asar, ko da aka zo magariba aka ce shiga, ya wuce a can ma dan ba a karatu ne. Ha?
Sai mala yake cewa at-ta'amin wa jaharul Imam bi, cewa amin da kuma bayyana shi da liman zai, wanda shi ma nan wurin malam ya yi bayani nan ƙasa za ka ga yana cewa yana daga cikin kuskure da al'umma da dama suka tsinci kan shi, ce hatta a Makka ko Madina in ka je za ka ga al'umma a cikin wannan kuskuren. Menene yake cewa? Suna rigai liman cewa amin. Ai za ka ji daga liman ya ce wala dhalin, sai ka ji an ce amin. Shi kuwa Annabi sallam cewa ai idza ammana al-imamu fa aminu, in liman ya ce amin kuma sai ku ce. A shi ma aina wurin duk muna riga liman ko yake cewa duk wanda amin in shi ta yi daidai da ta mala'iku, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi zunuban shi, Allah ya gafarta mana. Mala ya ce qira'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'd al-Fatiha, shine yin karatu da mutum zai na sura bayan Fatiha. A menene matsayin wannan? Yanzu idan mutum ya karanta ya zo sallah magriba sai suratul Fatiha ita kaɗai. Yanzu bayan ya yi suratul Fatiha in bai karanta sura ba, kawai sai ya ce Allahu akbar ya tafi ruku'i. To in ya sallame sallah ya zai? A bayan sujada. Jiya muna sallah, liman da ya zo raka'a ta biyu sai ya zamna ya yi ta tahiya. Yanzu ko da ya tahiya sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai aka ce subhanallah. Shi kuma liman sai ƙara koma sujada, aka ƙara subhanallah, sai aka rikita liman. To ya kamata a yi? A to ya za a yi? Shi liman bai gane ina ya kuskuren ba.
Ai ya kamata ya tambaya kuma.
A cikin sallah zai tambaya.
Tun da ya sallame ne aka ce subhanallah, kenan yana dama.
Shi da ya sallame dibi yake sujada guda yi, da aka ce subhanallah sai ya koma sujada kuma. Aka ƙara kuma subhanallah.
Kenan ya kamata da ya tambaya.
Na'am. Yo, shi bai san ina ne kuskuren ba.
Ya tambaya ma.
Kamar kai ne ka yi fan cikin mota, ka yi ta kunna ka rasa ina ne matsale. A? Ku ba mu amsa.
Ya tambaya ko ba kuke yi ko sallah kuke kawo.
Bai ji ba.
Kamar yadda za a gyara sallah ne kake magana.
Jiya ne ana sallah, muna sallah aka yi haka, ya za a yi kenan? Ka a yi na wani dai. Yana sallah shi ma yake ce ana subhanallah ya gyara can, a ce subhanallah ya ɓantale can wurin. Bayan ya ida sallah ya juyo ce jama'a sallar nan ta yi ko dai a sake wata.
Da ya yi aka ce subhanallah, aka ƙara subhanallah. Kawai na uku ya bar sai cikin.
To ai magana cikin sallah ya halitta. Magana na gyaran sallah haka mai ahalar ya ce ko? Sai na ce ma liman raka'a biyu ka yi a cikin sallah fa. Ha ba ai ko da aka sallah mai sallah wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga. Su yanzu ba kallon da ƙoƙarin da aka yi ba na gyaran sallah fa, tunda shi liman ya rikice. Irin wannan kai an ce subhanallah kai can, an ce subhanallah kai can, an ce subhanallah. To kaga babu komi akan wannan sallah, saboda mi ɗumi ne na gyaran sallah, ba ɗumi ba ne wanda ya shahi wajen sallah. Nan malam da yake mana bayanin matsayin sura shine nake tambaya, idan mutum ya yi sallah da suratul Fatiha kaɗai bai karanta wata sura ba sai ya sujada ƙabli ko ba wace za daga ciki? Ko guda me yasa? Sunna ce. To mai ahalari me ya ce? A?
To amma kun ga ai kun ida magana, kun ba da amsa tunda kun ce sunna, sai ku ce ana magana a halari kuma ana magana sunna, an kawo magana a halari. In an ce sunna ana nihin maganganun annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka nan ba? Kenan in mutum ya bar wannan babu wani sujada da zai. To balle bayyanawa ko asirtawa a cikin sallah. Menene matsayin bayyanawa da asirtawa? Bayyanawa da yanzu misali sai ka zo sallah azhar sai ka bayyana karatu, ya sallah ka take? Ba ka yin sujada. Ka bayyana karatu a sallah azhar. A? Ya za ka yi? A'a, ba bayyana ba ne kai kaɗan, kawai ka buɗe murya ka rangaɗa karatu.
Ta mantuwa.
Ta da gangan.
Kamar magariba ko isha'i ko.
A'a, sallah azhar.
Eh, irin karatu kamar
Eh, irin karatu kamar magariba ko isha'i.
Eh to.
Eh to ba suna wani ɗan balo ba ne ba. Na ji ka ce eh to ko? A? Ko sai mun tambayi Malam Albani.
A mazhaba ta Imam Malik sai ayi sujada.
To a mazhabar ka fa? A ko kai ma ɗan malikiya ne? A? Kenan yanzu in haka ya faru mu san ya za mu gyaro ta ba ko?
Eh to gaskiya.
To a wuce.
A tsaya ne.
Malam ya ce a?
A tsaya ne.
In ka karanta za ka ga wasu daga cikin malamai sun ce mandubu ne ma bayyana karatu. Amma da dama sai suka ce bayyana karatu sunna ne mustahabbiya. To sunna mustahabbiya ana mai sujada qabli ko ba'di? Dama ƴaƴan samo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana jiyar da sahabbai wasu ayoyi ko a sallar azhar ko sallar la'asar. Yanzu muna in kai haka na ai sai amma subhanallah. A ji ka sallar azhar ka ce sabbih isma rabbikal a'la, sai a ce subhanallah. Wani dan bayyana nan da ke hujira yake in ka sallame ce ka musu sujira qabli ko ba'di. Mala ya ce jam'uhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bainan nazail wa ghayriha fi raka'atin. Yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai an-nazair surori da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa wanda suke kamar da Malam ya ce zance mahi inganci shine daga suratul Qaf abin da ya ƙasa na surori masu kama da juna. Mun gane? A? Surori wanda kamar ma'anarsu yana tahiya guda. Yanzu misali sai annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karanta suratul kafirun da suratul ikhlas. Ai kaga duka abu guda suke isarwa ko? To annabi Muhammad sallam yana haɗa surorin nan irin haka guda biyu a cikin sallah da ma wasu surori wanda ba su da alaƙa da juna. Annabi Muhammad sallam malam yake cewa yana karanta al-mufassal. Mufassal shine daga suratul Qaf abin da ya ƙasa ko? Yace irin yana karanta suratul Rahman da suratul Najm. A? Ko kuma suratul Qamar da suratul Zariyat. Ko suratul Zariyat da kuma suratul Waqi'a da a raka'a guda. A? Yace wani lokaci kuma yana karanta mi suratul Muzammil da suratul Insan da suratul Qiyama da ami da me ake cewa a raka'a guda annabi Muhammad sallam sai ya ɗauki sura guda biyu ya karanta. Kenan surori wanda suke magana kusan guda shine ai annazair, kamar wanda kusan saƙonni guda suke nihi, ko kuma ita wannan in tana maganar lahira wannan ta yi maganar duniya. Kenan annabi sallam yana karanta nazair da kuma wanda ba nazair in ba, surori guda biyu. Shi ma na wurin zaka ga mu kullum sura guda muke karanta ko?
A cikin sallah ko? Sai malam yake cewa jawazul iqtisar alal fatiha, bayanin da muka gama yanzu, halaccin mutum yayi sallar shi baki ɗaya da suratul fatiha, ya tsaya daga suratul fatiha ba sai ka ƙara wata sura ba. A to ina ji lokaci na yi ko? Mun saura mana minti nawa? Ne dai. To bari mu ƙetare abubuwan da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake karantawa a cikin salloli. Zaka ga hatta surori da annabi yake karantawa, sallar azhar, sallar asar, sallar magriba, sallar isha'i, duka sai da malam ya kawo. Duk dan mi musulmi su fahimci ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake sallah, da irin yadda yake karatu a sallar witri da sallar juma'a da sallar gawa da sallar idi babba da idi karama. Malam ya ce tartil qira'atu tahsinin sauti biha, rera alqur'ani da kuma kyautata murya a cikin karatu alqur'ani. Ba a so mutum ya zo cikin sallah ya ta karatu garo garo, ko ba haka nan ba? A'a, ka kashe murya ranka daɗe. Allah yana so, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya yi mishi umarni da yin haka nan, da kuma inda Allah yake cewa zai menene hadisin da yake cewa zainul qur'ani bi aswatikum ko? To akwai wani hadisi kuma, akwai wani hadisi shigen wanga, shi kuma me yake cewa?
Istasu
A'a, shi saɓanin wannan ne.
Annabi ta ganda alƙur'ani.
Wanda bai rera alqur'ani bai tare da mu. To kahin nan akwai wani, ai wannan kun ce zainul qur'an bi aswatikum ko?
Inna sautu alƙur'ani zai alƙur'ani.
To shi kuma hadisin wancan sai yake cewa wai zainul aswatukum bil qur'an, ku yi ma alqur'ani, wai ku yi ma muryoyinku ado da alqur'ani. Wa karanta shi? A to kwanda ma da ba a san shi ba, da yake hadisi ne wanda ba ingantacce ba. Kenan muhallin shahid dai malam ya ce duk inda ake ja a cikin karatu, duk inda ka sanin wata madda, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ya zo cikin karatu yana wannan jan. Malam ya ce al-fathu alal Imam ko shine cin gyaran liman. Ana cin gyaran liman? A
Ina kusa ne
wani malami ya ce haba, ni ina da jahilai su ci gyara na. Ce ai malam daga na shiga gaba na yi sama. Ce ina ai kana yin ƙasa da amma kana kuskure zaka ji ana iyaka na za kowa masallaci sai ya gyara ma. Amma in ka tsaye can wurin sai ka yi ta yawon ka ba wanda ya sani, in ma karewa kai, in gocewa kai, duka dai ba wanda ya san me ya faru.
Ana son gyara amma ana sai ta
A
ana sosai ta biyu ta karatu ba mai gyara amma an kawo kulwar lahu da kayan yanayin
subhanallah.
gaskiya an ciwa yake gyara ma. Kowa sai da
To malam yake cewa sannan sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-fathu ala al-imam idza lubisat alaihi al-qira'a. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta ma al'umma shi gyara ga liman idan karatu ya rikice ma liman. Yace faqad salla salatan, lallai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wata sallah, faqara fiha, to yana karatu a ciki, falubisa alaihi, sai karatun ya ɗan rikice ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falamman sarafa, lokacin da annabi ya da sallah, qala al ubay, sai yake ce ma Ubay bin Ka'ab, a sallaita ma'ana, kai kai sallah tare da mu? Qala na'am. Qala, sai manzo Allah yake ce mishi fama mana aka, to me ya hana ka an taftah alayya, shine ka gyara mini karatu na, ba ka jin karatu na ya rikice. Ka ji fa. To waye isa?
Ba gaskiya wata saka.
Sai Rasulullah, ai mu dibi ma muke aya an shahe ta baki ɗaya. Ah bala ya ce al isti'azatu wa tuflu fi salati li daf'i waswas, shine mutum yayi isti'aza da yin tohi A cikin sallah domin magance wasuwasi. Shi ma na ai sanannen abu ne ko? Kamar yadda hadisin Usman yake cewa duk wanda wasuwasi ya arme shi a cikin sallah, ya kai ma annabi kuka, ya ce wasuwasi ya arme shi a cikin sallah, sai annabi yake ce mishi yayi isti'aza. Bayan ya isti'aza sai yayi tohi. Ko me annabi ya ce? Wace isti'aza ake yayi? A sai yayi so nawa zai tohin? Ita isti'aza so nawa za a yin ta? Okay. Kun dai gyara muna. Kenan yanzu sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir, sai ka aka to a'udhu billahi minash shaitanir to a'udhu billahi minash shaitanir to ko koya. Kai, ku ƙara gyara karatun nan. Ƙwarai da gaske. Zai yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ne kawai zai yi wannan tohin. Zai yi tohin ne su uku, isti'aza guda. Sannan tohi wanda ke ɗauke da yawu kaɗan. In ka karanta sifatu sala ko kuma asalin sifatu sala wanda muka gashi nan na jiya, za ka samu bayanin hatta irin tohin da ya kamata mutum ya yi. Ya ce annabi sallam sai da ya gaya mai sunan shaiɗanin ko yake ce mishi zaka shaitan yuqalu lahu khinzabun. Yace kaga wani shaiɗan shine ake ce ma khinzabun. Idza ahsastahu, bakin da kaji ya kama ka a cikin sallar ka, to fata'awuz billahi, ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, watful ala yasarika thalasan. Kuna ji? Sai annabi ya ce sai ka yi tohi a hagun in ka so uku. Shi ita isti'aza annabi bai ce so uku ba. Amma ga malam Albani nan ko? Malam? A? Yawwa, haka abokinka ya ce. Ban sa an gane ba. Ko kuma in wanda suke kallon akwai wani abu saɓani wannan suna iya mana bayani watakila. Tun daga manyan-manyan ustazai nan. A lokaci. To, ana ta cewa lokaci ya yi tun ɗazu, wanda akwai wurare masu mahimmanci ko da dai maɗan gaye su ne watakila za su taimaka mana wurin gyara sallolinmu. In ka ɗauki littafin sifatu sala za ka ga bayan mutum ya yi da wannan karatu ko bayan mutum ya yi fatiha ya yi sura, ai nan ne muke ko? To annan Muhammad sallam yana yin shiru kaɗan bayan ya ida karatun sura. Mun gane, ba daga ya ce ba, bayan ya ida suratul fatiha ya ce fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, sai ya ce Allahu akbar. A'a, ya ce fasakata sakatatan. Annan Muhammad sallam yana yin ɗan shiru na kyalki second kafin ya tayi ruku'i. A ba daga an ida karatu ba ake tahiya ruku'i. Sannan ruku'i in mutum zai tahiya, malam yake cewa akwai summa kana sallam yukabbir, sai annabi ya yi kabbara wa yarka, sannan ya tahi ruku'i. Sai ce ita wannan summa littartibi ce, ta jera daga kaza sai kaza sai kaza sai kaza. Kenan ba a tahiya tare da kabbara da ruku'i a ce Allahu akbar a tahi. Mun gane? A'a, daga tsaye zaka cewa Allahu akbar sannan ka tahi ruku'i. Muna fahimta? Kenan ba da shi ba ake tahiya ko kuma ba sai an je ake yin shi ba. Sannan ana ɗagowa daga ruku'i ba da sauri ba. Amma za Allah yana ɗagowa a nice ne, yana ɗagowa da sami Allahu liman hamida. Manzo Allah yana zawa tsaye cak sami Allahu liman hamida in shi ya yanki. Mun gane? To kai kuma mai bin liman ba ka ɗagowa sai ka tabbatar liman ya ɗago. Sannan sujada haka nan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa Allahu akbar daga tsaye sannan ya tahi yayi sujada. A ba da ita ake tahiya ba. Muna fahimta? Ga littattafan nan, ga wannan sharh sifatu sala ne na Bazmul, almajirin Albani ne. Ga kuma asali sifatu sala'in, ga sifatu sala'in kenan duka Insha Allah ga sunan mutum zai iya ƙara ɗaukawa sai ya diddiba. A sannan haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in yayi wannan ruku'in yana sa idanuwan shi su kalli gaban shi, ba inda zai sujada ba. Mun gane? In mutum yayi ruku'i, ba inda zaka sujada ba zaka sa idanuwanka, a'a, gabanka. A zaka ga wani saboda imani in yayi ruku'i har wani resuwar yake lin lin lin, ko ba haka nan ba? Kamar ka kama mu mota fure. Zaka ga wani ya duke shi kuma saboda imani, ko kaga wani ya ɗage kanshi. A'a, annan Muhammad sallam yana ruku'i ta yadda bayan shi in ka zuba ruwa za su tsayawa. To yana sa idanuwan shi a gaban shi, ba inda zai sujada ba. Ba a sa idanuwa su kalli inda za a sujada. In kai ruku'i kana sa idanuwan ka gaban ka ne. Muna fahimta? A to bayan wannan sai muka yi bayanin ɗagawa daga ruku'i. Bayan mutum ya ɗago daga ruku'i, ya yi sami Allahu liman hamida da sauran addu'o'i da suka zo mabambanta wanda ake yi, sai mutum ya tayi sujada. To in zaka tahiya sujada, kamar yadda muka ce, daga tsaye zaka Allahu akbar sannan ka tayi sujada, ba da kabbara ba zaka, ba sai ka je zaka yin ta ba. Sannan akwai addu'o'i mabambanta na ruku'i da na sujada, ko wasun su ma duka ana yi iri guda ne, ko ba haka nan ba? Akwai addu'a da zaka iya a ruku'i, zaka iya yi a sujada. To bayan mutum ya je sujada, sannan ita kabbarar sujada kuma da ita ake ɗagowa Allahu akbar. Kahin ka zamna kabbarar ya yanke, ba sai ka ɗago ba za ka yin kabbarai. Sannan in za ka komawa sujada na biyu, daga zamne annabi yake kabbara, wani lokaci ma yana ɗaga hannuwa Allahu akbar sannan ya tafi sujada, ba da ita yake tahiya ba. Sannan haka a gulguje ‘yan annan Muhammad sallam ya yi satul istira, yana wannan kabbar bari, shi ma sanannen abu ne. Sai wurin tahiya. Tahiya malam ya kawo tahiya kala shidda. To duk tahiya, a zaman tahiya na farko ana yin iftirashi ne ko? A? To ana kaɗa ɗan yatsa da sauri, kuma kaɗa ɗan yatsa na annan Muhammad sallam ya ce ya yi tsanani akan sheɗan da ka ɗauki guduma ƙarhe ka buga mai. Ana kaɗa ɗan yatsa da sauri. Sannan in mutum na tahiya, idan shi yana kallon motsin ɗan yatsa. A wata rana irin latija na masu karambani, muna sallah, ina kaɗan yatsa na, ya riƙe mana hannu haka, zuwa can ya saki, kuma na ci gaba da yi, ya ƙara riƙe. To shi bai san na manzo Allah muke ba, shi ta inna wajen na aba ana ala zalika ne. Kaga wani in ya zo tahiya saboda shegantaka, in ya zo a shahadu kaga yana kaɗa ɗan yatsan shi haka, Allah ilaha illallah, kamar ya sa kilontan ya shiga kwana. Ko ba ku lura da mutane suke yi ba? To tun farkon tahiya mutum yana kaɗa ɗan yatsan shi da sauri. Muna fahimta? Bayan kayi tahiya, kayi salatin annabi, har sai ka zo sallama ɗan yatsan kana motsawa. To sannan in a zaman tahiya ne na farko, sai an yi tahiya kuma sai an yi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan ba tahiya kaɗai ba ake a zaman tahiya na farko, sai an yi salati ga manzo Allah. Sannan kana iya ƙara ma wasu addu'o'i irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da su. To sannan zaman tahiya in ka ida shi, a daga nan zamne zaka cewa Allahu akbar ka miƙe. Mun gane? Ko kuma ka taso da kabbara kahin hannuwanka su bar ƙasa kabbara ya yanke. Ba sai an miƙe tsaye ba ake kabbara a zaman tahiya. A yanzu misali ina zaman tahiya, attahiyatu na'ida. To in zan miƙe tsaye bayan na yi salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam, salatul Ibrahimiya, ba salatul fati ba ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, duka wannan ba daidai ba ne ba. Salatul Ibrahimiya za ka yi. To in zan miƙewa sai in ce Allahu akbar, ko kuma in zan tashi in ce Allahu akbar, ya zamana kahin hannuwa na su bar ƙasa kabbare ya yanke, ba sai na miƙe tsaye da kabbara ba ko na je in ce Allahu akbar. Ai muna fahimta ko? Duka ga shi nan karatun ciki. Na'am malam.
Wajen yatsa.
Eh.
Wani mutum zai buga shi, kuma haka ko haka ko haka.
An ce annan Muhammad sallam yana kaɗa ɗan yatsa. Kenan kaɗa ɗan yatsa, abinda malumai suka ce shine ana son mutum ya kaɗa ɗan yatsan nashi, ko ka yi haka ko kuma ka yi haka. Duk kawai ya zamana kana kaɗa ɗan yatsan ka wannan manuniya da sauri.
Muna fahimta? To kenan sai mutum ya miƙe tsaye haka. Wannan rako'i na ƙarshe za a yin ta'awuzi, za a yin basmala, auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sannan ai karatu har da rako'i na ƙarshe wanda ba a bayyana karatu, su ma ana karatun su ne aya bayan aya. Muna fahimta? Kaka ce ai nan ba bayyana ba ake. In ka ce alhamd sai ka yi aburje, in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ka ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wanda kake bayyana ma da wanda kake asartawa Allah ne kuma ya sani, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa wallahi mu kiyaye, akwai haɗari ƙwarai. Kaga an zo inda ake bayyana karatu ana ta kashe murya, in an zo inda ba a bayyana karatu kuma kaga kyalkise wani mutum ya ida suratul Fatiha. Yanzu ka gwada in ka zo sallar da ake bayyana karatu ka bayyana karatu, yanzu ka zo inda ake asartawa zaka ga mutum sam sam ko rabin mintuttukan da yake a karatun Fatiha nan bai yi su ba, ko? To ai akwai matsala ko? A Allah shirye da mu, Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ibadunmu baki ɗaya. To kenan bayan mutum ya yi wannan sai ya je zama wanda ake ce ma at-tawarruk, ko duka dai na san malamai sun san shi, zaman farko da zaman ƙarshe. To sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan zama in yayi shi nan ma yana yin karatun tahiyya. Bayan shi sai ya zo cikin sigogin salatin nan ya ɗauki wani yayi, sai yayi addu'o'i wanda akwai ada da malumai ma suka kusa sa ta wai ta zama dole, suka ce saboda annabi bai taɓa yin sallah bai yi ta ba. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr, ko? To kalla irin addu'o'in da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo. Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa cikin addu'o'in da manzon Allah ya kawo, cikin su ne ake son ka zaɓo wa'an suka yi. Kenan shi ma a nan mutum zai kaɗa ɗan yatsan shi, sannan har a zo sallama. Ita ma sallaman nan ko ya subhanallah, kowa da yadda ya ga dama yake ko? Sallama kala nawa ce? A bakwai. To Allah ya shirye da mu. Gaskiya wallahi musamman sallah yadda ya ce ne ta yi wahala koyo ga yawa daga cikin malamai. Wallahi da karatun littafin ne za mu yi daki bayan daki, wallahi za ka sha mamaki, za ka yi mamaki ƙwarai yadda al'umma suke sallah. Ita sallama a gulguje za ka iya cewa har yanzu na ga akwai masu yin wannan ko kamar ɗan samun mutum kiɗi ya yi gim gim, ko ba haka nan ba? A wannan da ka gani ai ka san jahilci ne, ba wannan kaɗa kan da ake yi. In sallama guda za ka yi na assalamu alaikum, ko kuma ka yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. To shi ma nan ya ake sallama? Annan Muhammad sallam ai ba da sallama yake tahiya ba, ba cewa ake assalamu alaikum wa rahmatullah, a yana karkatar da wuyan shi, kuma ba zara ido bai ga dawa da wane ne ya zo sahun gaba ko dawa da wane ne bai zo ba, yana ɗan karkatar da kanshi haka. In ka ɗauki wannan sifatu sala za ka gani ya yi haka sai ya yi sallama, sannan in ya zo sallama ta nan sai ya yi haka sannan ya yi sallama. Wallahu ta'ala ala wa alam. Na'am, to mun sani ba wataƙila in akwai tambaya ɗaya zuwa biyu kan karatun da muka yi za a iya amsawa. Kuma insha Allah duka bayanin da muka yi ga littattafan nan, kowanne mutum ya so zai iya tambaya ko kuma a bar shi ya ɗauka ya karanta insha Allah. Na'am, ga manya-manyan shehunan ne daban-daban. Kenan in wurin da kuka ji kuma mun yi kuskure za ku iya tunatar da mu insha Allah. A kan sai fa an tashi a ce ni daman ina son in ce kaza. Annan Muhammad sallam ya ce lau me take, me aikin ta? Kan mutum ya ce lau lau fa'altu kaza wa kaza, ko kan mutum ya ce da na sani da na yi kaza, ya ce kun ga wannan tana buɗe hanyar sheɗan ne. Da mutum ya ce coincidence ko katari duka ba daidai ba ne ba, babu wani abu coincidence ko tsotsai ko katari a cikin musulunci ko? Duk abin da ya faru sai ka ce mai qaddara Allahu ma sha fa'ala.
To abinda muka tunatar da kawunanmu na daidai, Allah ya muna tarayya cikin lada baki ɗaya. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.